أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Na'am. Yau muna 19 ko? 19 ga watan 2, 2025, daidai da 20 ga watan 8, 1446. Wa ammal baqaru, shanu kenan ko? Muna zakka. Wa ammal baqaru, kaga saniya, dama kuma zakkar gobe, gobe ne ake zakkar amfanin gona, amfanin gona a wannan masarautar ta Dutse. Zakkar da mai martaba sarki ya farfado da ita, kuma ga ya mutu ya bar ana yi. Kaga abun alkhairi ne ko? Ya gina alkhairi, ya tafi ya bar alkhairi. Allah ya ji kansa da rahama. Shi ma kuma wannan Allah ya riko da hannayensa. Wa ammal baqaru, shanu, fa fi kulli 30, in kana da saniya 30, ana haka yanzu akwai wanda za a same da shanu 30? 30. Fa fi kulli 30 minha tabi'un. Tabi'un, kowace guda 30. In kana da shanu 30, za ka ba da tabi'un. Shine maraƙi, maraƙa kenan ko? Mecece karsana? A sanin in aka ce maraƙa, karsana, guzuma, me bambancin karsana da guzuma? Maraƙa fa? Maraƙi fa? Ɗan dalo.
Yawwa, ɗan dalo shine mai nono.
Ɗan dalo ne mai nono? Maraƙa kuma?
Kamar ta kusa yaye ta.
To za a ba da maraƙa wadda tabi'un jaza'un au jaz'atun, maraƙa ko wadda take, shine malam ya fassara wa hiya ma aufa sanatayn, ita ce wadda ta cika shekara 2. Maraƙa kenan ko karsana? Maraƙa kenan ko? Wadda ta cika shekara ta ɗaya ta shiga ta biyu, ko ta cika ta biyu. Naka idan kana da shanu 30 za ka ba da maraƙa ɗaya. Kaga yanzu in dai arzikin ka ya kai kana da shanu 30, yau za ka yi ƙyashin ba da maraƙa? Eh? To amma in dai aka ce yanzu kana da shanu 30, ai mai arziki ne kai. Aƙalla fa kenan kana da miliyan 30 ko miliyan 25 ko? To yanzu a ce kana da miliyan 25, amma maraƙar da za ka fitar da wadda ba ta fi 300,000 ba ko 200,000, Ai ba ka ƙi fitarwa ba ko? To za ka ba da maraƙa ɗaya. Wa fi 40, idan suka kai 40, musinnatun, za ka ba da karsana. Kuma fa kar ku manta da cewa la tu'khadhu illa untha, ba za a karɓa ba he mace. Mace za a karɓa ba namiji ba. Wahiyal muwaffiyatu thalatha sinina, ita ce wadda ta cika shekara 3. Da haka in kana da shanu 40 za ka ba da 'yar shekara 3. An gane ko? In kana da 30, 'yar shekara 2. In kana da 40, 'yar shekara 3. Thumma fi sittina tabi'ani, in kana da raƙuma 60 sai ka ba da maraƙa biyu ko? Thumma fi kulli thalathina tabi'un, duk 30 ka ba da maraƙa guda ɗaya. Wa fi kulli 40 musinna, duk 40 kuma ka ba da karsana ‘yar shekara 3. Ila 20 wa mi'a, har su kai 120. Fa yukhayyiru sa'i, to a wannan zai nemi sa'i, zaɓi a wajen sa'i. Fi akli salasi musinnat, ko dai ya karɓi karsana guda uku, au arba'ati atbi'a, ko kuma maraƙa guda huɗu. 30 ta shiga cikin 12 sau nawa? Sau huɗu. Kaga tabi'a huɗu kenan ko? 40 ta shiga cikin 12 sau nawa? Sau uku. Kaga 40, 40, duk 40 karsana, duk 40 karsana, kaga 40 guda uku 120 kenan. Duk 30 maraƙa, duk 30 maraƙa, kaga 30 guda huɗu, maraƙa guda huɗu kenan ko? To yanzu a samu, ana haka yanzu a samu mai 120. Eh? Sai an tona ko? Wanda yake da shanu nasa na kansa 120. Ba za a ce kwan ba, ko? Masu 30 ko masu 20. To yanzu in ka je kai a ce ai garken duk ba namu ba ne, duk na Kanawa ne. Wannan ya kawo nasa guda biyu, wancan guda ɗaya, wancan guda kaza, wancan guda kaza. A tattara. To wannan shine sadaka zakkar shanu ga masu shi kenan, ga masu shanun. In ya kai 30 za ka ba da ɗaya, 40 ma za ka ba da ɗaya, sai dai akwai bambanci. In mai 30 ce 'yar shekara 2, in 40 ne da kai 'yar shekara 3. To Allah ya ba mu mu fitar ko? Amma shanu 30 yanzu ga mutumin da ba aikinsa ba ne, ai wahala ce. Wa ammal ganam, amma kaga tumaki da awaki, fa fi 40 minha shatun jaza'un aw jaz'atun min ad-da'ni. Za a ba da, in tumakinka suka kai 40, to za ka ba da akuya ɗaya. Ɓurguma, me ɓurguma ne? Ɓurguma da kasganya, me ake nufi da kasganya? Eh? Akuya mai kyau? To ɓurguma fa?
Kasganya wacce take ba ta taɓa haihuwa ba, Kai haihuwa bata haihu ba.
Ita ce kasganyar tinkiya ba?
Kila tana da yaron ciki. Eh, tana da yaron ciki misali.
Ita ce wadda take jin ƙarfinta, babu ciki, kuma ta kai ta ɗau ciki.
Yauwa. Eh. Eh.
Ita ce kasganyar tinkiya ko? To akuya kuma a ce ɓurgumar akuya. Menene ɓurguma?
Ita ma ya ce amma ƙatuwa wacce bata haihu ba.
Yawwa, bata taɓa haihuwa ba.
Eh.
Haka ne. To ko dai ɓurguma ko kasganya min ad-da'ani awil ma'azi ko daga awaki.
Na'am.
Wahiya ma Aufa sana, ita ce wadda ta cika shekara ɗaya cak. Kaga tinkiya yanzu ta kai shekara ɗaya za ta fara haihuwa? Tana dab da ta fara haihuwa ko? Akuya ma in ta kai shekara ɗaya tana dab da ta fara haihuwa. Eh? To ita ce ko dai idan awakinka suka kai 40 sai ka fidda ɓurguma wadda bata haihu ba amma an yaye ta, ko? Eh, ta mallaki 'yancin kanta yanzu ko?
Na'am.
Tuwon kanta take yi. Ta isa ta fita kiwo ta je ta nemo abinci.
Na'am.
Sannan ita ma tinkiya sai a duba kasganya wadda za ka ga ita wannan kasganyar da babu ciki sai ka ga tsalle ma take yi.
Ƙwarai kuwa.
Ta daka tsalle ta fita a guje. Eh, ta dir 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 saboda ba ciki. Ai ko a mutum ma ai ƙwaila ai shekartakarta ta yi.
Ƙwarai kuwa.
Allah saka.
Daga ta yi ciki kuma shikenan.
Eh, shi kenan.
Daga ta yi ciki shikenan.
Ko mutum ne aka ce ka auri yarinya ce ƙarama sai a ce duk ka bari in ta fara 'ya'ya za ta ware.
Ƙwarai.
In tana wannan zirgillin sai ga da ta fara 'ya'ya kuma shi kenan ta girma ya zo.
Ta yi rauni. Da kanta za ta bar abu.
To in awakinka suka kai 40 sai ka fidda guda ɗaya ko ɓurguma ko kasganya.
Na'am.
To yanzun nan za ka sa zai wahala a gari dai ka samu mutumin da yake da awaki 40.
Gaskiya.
Eh?
Gaskiya zai wahala.
Ko tumaki 40. Ko da yake ba za a ce sai dai a ƙauye ko? To yanzu ana haka dai yanzu kafin ka ce sa ka samu mutumin da yake da awaki 40 ko tumaki 40 sai an daɗe ana cazawa ko? Wa huwa ma Aufa wa fi 121 in wa ishirina in suka kai 121 shatani awaki biyu. Idan suka kai 60 akuya ɗaya, 80 akuya ɗaya, 90 akuya ɗaya. In suka kai 100 ma akuya ɗaya.
Na'am.
Kai he sun in suka kai 120 ma akuya ɗaya. Sai sun kai 121
Na'am.
sai ne za ka ba da awaki guda biyu. Kaga ai shi wannan zakkata ta fi arha ma ko?
Ta fara.
Sai kana tun kana da 40 kake ba da ɗaya har ka kai 100 da wani abu kana ba da ɗaya. Sai ka kai 121 za ka fara ba da biyu.
Na'am.
Shi sa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aka yi baƙo sai ya ce a je a yanka, sai ga makiyayansa ya zo da akuya ɗaya. Ai, ɗan akuya a hannunsa, ɗan tinkiya a hannunsa ya riƙe. Sai Annabi ya ce a je a duba guda ɗaya, kasganya ko wata 'yar safa a yanka a kawo naman a ci. Sai yake gaya wa baƙon cewa mu muna da tumaki ne guda 100 ko awaki ne guda 100, ba ma so su haura 100, iya ɗarin ba ma so su haura. Da haka duk lokacin da muka ga makiyayi ya ɗauko sabuwar aihuwa to mun san an ɗora 101 ta ɗoru, sai mu kamo ɗaya daga ciki sai mu yanka. Waye zai wannan a yanzu? Ce kana da dabobi ba ka so haura 100. Idan an samu sabuwar aihuwa to sai a je a ɗauko ɗaya sai a yanka ta, kaga ta koma 100 kenan.
To haka za a zauna, ba za a wuce 100 ɗin ba. Kamar yanzu ne mutum wani ya ce yana da dukiya ta kai miliyan 100, baya so ta haura. Zai yiwu? Ce duk lokacin da aka samu riba, in dai an samu riba, to sadakar da ita za a yi. Ba za a samu ba gaskiya. Amma wataƙil bayan Allah suna da yawa, ko? Ai ba ma a hakan ba, a fitar da zakar daidai ita ce matsala. Wa fi mi'ataini wa shatun thalatha shiyahin, in suka kai 201 to akuya uku. 201 akuya uku. Wa fi arba'a mi'a arba'u shahi, in suka kai 400 akuya huɗu. Thumma fi kulli mi'atin shatun, sannan duk guda 100 sai a ƙirga sai a fidda ɗaya, duk 100 a fidda ɗaya, duk 100 a fidda ɗaya. In sun kai 1000 kenan. Tumaki 1000 in sun kai, to duk 100 ɗaya za ka fitar. Kaga kana da tumaki 10, ai 1000, kaga akuya 10 za ka fitar. Ai tumaki tunkiya 10 za ka fitar. To shine tun daga kan amfanin gona zuwa kan kuɗi zuwa kan dabbobi, kowanne sai ya kai miƙidarin zakka za a fitar da zakka. Wanda bai kai ba, ba za a fitar da zakka. Kun fahimta ko? Tambihun ya ce faɗakarwa. La tu'khadhu kara'imul amwal, kada a karɓi manya-manyan dukiyoyin mutane. Kar ka je ka duba kuleliya ka karɓa a matsayinka na sa'i. Kal akulati, kamar dabbar da take ta kama abinci ake kiwata ta aka tirke ta don a samu nama, sai ka duba turkakkiya ka ce ita za ka ɗauka. Kaga ai za a shato ta ko? Bai kamata ba. Ka duba mai kyau ka ce ita za ka ɗauka, bai halatta ba. Wal fahali, da kuma kamar ka ce uban garke ɗin nan. Ka san wani garken sai ka je ka tarar duk mata ne, namijin guda ɗaya ne ko? To a ce ka ɗauki wani uban garke ɓulele ka ce shi ne zakka, bai kamata ba. Wa zatin labani, ko mai nono, wadda take tana shan nono. Tunda in ka ce wal fahali ma a nan uban garke, to kaga ai dama ba a karɓar namiji, kaga ba za a higo da hiba ba ko? Wa zatul labani, me wadda take da nono. Su kaga Larabawa kamar nan da Fulani ma kaga ai rumbun su shine nonon su ko? To bai kamata ka duba wadda ta fi yawan nono a ce ka kame ta ka ce ita ce zakka ba. Sai ku yi rigima. Bai halatta ba, bai kamata ba. Wala shiraruha, ba za a karɓi ƙasƙantattu ba. Ka sakhlati, to malam sahlati, kamar malam ya kawo wannan kuma alhalin ita wannan kaga in aka ce wadda ake ana nufin ƙarama ɗan jinjiri, kuma dama da shi za a ƙirga amma ba za a karɓa da shi ba. To kaga bai ma kamata a yi da shi ba, tunda dama ba za a karɓa da shi. Wataisi da bunsuru, shi ma kaga ba za a karɓa da shi ba, tunda dama mata ake karɓa ko? Sai dai in ba matan ne za a karɓi namiji. Wal ajuzi, da kuma tsohuwa. Can ka sahalati, kaman wasu suna ganin kamar wadda ba ta da kitse, ba ta da ɓargo, ramammiya, ƙanjamammiya, kaga za a ƙirga da ita, dama ba za a karɓa da ita. Ko kuma ya ƙarama jinjira, kaga za a ƙirga da ita, ita ma ba za a karɓa da ita. Haka wadda take ƙanjamammiya, ramammiya, ba ta da kitse, ba za a karɓe ta a zakka ba, amma za a lissafa da ita. Wal ajuzi, da tsohuwa, wal aura, da kuma mai ido ɗaya, ita ma ba za a karɓe ta ba.
Kun gane ko? To duk wannan zakka ce wadda mu nan ba mu da yawan dabbobin da za a fitar da zakka, amma inda suke da shi kaga ya kamata ce suna fitarwa. Fasulun fi zakatil harthi. Alharthi shine amfanin gona kenan. Shine wanda muka huwa kanmu ya waye akan muke da wayayyen kai a cikinsa ko? Tunda shi ne ake samun da yawa mutane suna fidda zakkarsa ko? Idan mutum a cikin hikahikan musulunci a ƙauye dai wani zai wahala a ce bai cika har zakka ba ko? Bai yi tauhidi, ya yi sallah, ya yi zakka, ya yi azumi. Kaɗan ne wanda ba su da samu damar fidda zakka ta amfanin gona ba. Amma zakkar kuɗi ce zai wahala, ko kuma zakkar dabbobi. Aikin haji ko wannan dama sai wani da wani ko? An gane ko? Wa huwa al-muqtatu al-muttakhidhu lil aishi galiban. Shi zakka abinda ake nomawa ya kasu gida nawa ne? Eh? Akwai abin da ake ci, ake ajiye shi a matsayin abincin yau da gobe, ko? Akwai abin da ake noma shi kuma ake ajiye shi a matsayin abin da ake amfani da shi yau da gobe, amma bai zama dole ba. Akwai kuma abin da ya zama dole, kamar gero, dawa. To kaga wannan cimaka ce ko? Ko ba haka ba ne? To shi zakka ta keɓanta ne akan cimaka. Wadda mutakhidhu lil aishi galiba, wadda ake riƙarsa ake rayuwa da shi ta yau da gobe, wadda za ka riƙe shi a dinga ci yau da gobe. To kaga wannan shine zakka take cikinsa, wanda abinci ne, macimaka ce ta yau da gobe, ba za a rayu in ba shi ba. To wannan shi a cikinsa za a fitar da zakka. An gane ko? Kaga yanzu kamar mangwaro ko kankana, kaga duk ba cimaka ba ce ko? Ko ba haka ba ne ba? Da barkono, barkono cimaka ce? Tattahi ba cimaka ba ce. Tumatiri ba cimaka ba ce shi ma ko? Da yalo. Fatajibu zakatu fil hindati, ta wajaba a fidda zakar alkama, wa sha'iri, da kuma sha'ir, shi ma nau'i ne na alkama, wal urzi, da shinkafa, wa nawiha, da makamancin haka. Al urzi shinkafa kenan. To da irin su dawa, su gero, masara ko? Duk wannan kaga za a fitar musu da zakka, tunda za a iya ajiye su a matsayin cimaka ko? To wannan a ɓangaren, a wani ɓangaren kuma wa fil qatani, shi kuma abin da ake nufi da qatani shine duk abin da yake yana da kwanso, mai kwanso kamar wake ko? Yawwa. Nunan abin da yake mai kwanso ai bai fi ka ce gyaɗa ko wake. To duka wannan suna da kwanso. Kal adasi, Kaman adasi, wani nau'i ne na wake hima baya nan haka. Wal basila, shi ma da basila, shi ma wani nau'i ne wanda za ka gani akwai kore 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 ma akwai haka, in ya bushe kuma ya koma ja. Basila shi ma za a gani hancinsa kamar waken gwari. Kuma manya ne, kai ka ce ƙwallon kaɗanya ne, amma bai kai ƙwallon kaɗanya girma ba. Walfuli, da wake shi ma haka. Nau'insu dai ko a Larabawa guda bakwai ne. Mai risala ya zo da su. Akwai adas da basila da ful da himmasi. Mai risala ya zo da su guda bakwai ɗin. Su dama nau'insu haka suke guda bakwai. Wa tamri, da dabino. A dabino shi ma dabino za ka fitar mata zakka, amma shi sai ya zama tamru za a fitar mar, ba yana siki ba. Wa zabibi, da zabib. Wa zaitun, da kuma zaitun. Duk wannan ba wani abu ne wanda muke amfani da shi sosai ana haka ko. Wala tajibu fil qasbi, bata halatta ba a fidda zakka a rake. Ce ka yi rake ka saro, to duk kai nawa za a kenan? Kaga ya zama ba zakka a cikinsa. Na? To da haka wannan babu zakka a cikinsa. Sai kuma wani buƙuli, da kuma abubuwan da suke su yaɗo suke, ba girbe su ake ba. Abubuwan da ake girbewa da abubuwan da kuma ba a girbe su. Kaga shinkafa ai kaga girbe ta ake, yanke ta ake ko? Shinkafa, alkama, gero, dawa, kaga duk wannan girbe su ake. Amma akwai buƙul wanda su kuma ba a girbe su, su dai a tsinke su, kamar irin su kankana ko su gurji ko? Kaga gurji fa abinci ne, amma yanzu mutane suna son yukaye, amma kuma mutane ne ba su bar mutane su yukayen ba. Saboda ya ka kewaye gurji, ka gama shiryawa za ka tsinke, sai wani ya riga ka. To shekara mai zuwa kuma ya kai zuciya ma ka sare, ka ce aikin banza za ka yi. Sai ka ga ka samu dama yi, sai ya samu wani gurin da taki da yake dama a cikin taki wani za a yi ka gani, ko kuma in ka yuka shi ka kewaye shi, sai ka lissafa ka ga ya gama na kana so, sai kawai ka zo ka tarar da wani ya ji ya tsinke. Sai ka ji wani kuma ko a tsinke hima bai ba, ko in kankana ce ka ɗan kewaye ta ma, ka je ka tarar da wani ya caka mata lauje, ko ba haka ba ne, ya bankara ya ga fari sarai ya batta. Ba a alkinta kayan jama'a. Kowa in ya ga kayan wani kawai ya ga abin banza, naka zai iya wulaƙanta masa, kuma alhalin ba haka ya kamata ba. To shine buƙul, su ma wayannan duk gaba ɗayansu ba za a fitar musu da zakka ba, irin su kankana da gurji da menene kuma? A dankali wannan ai a ƙasa yake ko, shi ma ba za a fitar mar da zakka ba, shi ma ba za a fitar mar ba, da gwaza da doya, kaga duk wannan. Wattin, da ɓaure, wal fawakih, da kayan marmari, kan rumman, Kamar rumman, wa ya taɓa ganin rumman? Babu? Mu nan me yasa a kwari yanzu ba a noma irin wannan abubuwan ne? Akwai irin wani abu da zaka ji an ce wai sunansa ko bambus ko fasa dabir yake ko wane ne? Duk waɗannan mu ba ma shuka su. Ba ruwanmu da kayan marmari mu.
Bambus ɗin ana yin sa da a amma
Ana daina? To a dawo da himan inda riba. Mu kuɗi muke so, da haka ko kayan kuɗi aka fi noma. Shi ka san duk inda yake ƙamshi ne da shi. Ko? Ƙamshi ne da shi. To, mu shiga wa nisabul harsi? Mu shiga ko? Ko mu tsaya? Wa nisabul harsi, mun shiga dai sabon karatun da ba za mu tsaya ba sai an dangana.
Yana da muhimmanci sosai malam. Ya shafi kowa.
To wayannan abubuwan da aka ware aka ce babu zakka a cikinsu. To amma fa akwai sadaka, ko? Kamar yanzu ka yi kankana, sanda aka yi kankana ɗin nan ka zo ka aka iba ka ci riba. Sauran maimakon ka sayar, irin an ebe manya ma an zaɓe su, a ce ka ciko amalanke kaman guda biyu da kankana. Wannan ka ce ta higo wannan titin, wannan titin da ya taso daga nan ya dangana, wannan titin na wanda ya tafi Makera ko?
Na'am, na'am.
Ka ce kuma wancan titin na masallacin Juma'a da ya haka, ka ce da a sa amalanken nan su wuce, duk wanda ya gani ya ɗauka sadaka. Eh?
Ai wani zai.
Eh, a misali a ce da mai mutum a amalanken, duk wanda aka gani a bashi, duk wanda aka gani a bashi, ba zaɓa ba, duk wanda aka gani a bashi. To yanzu duk wanda ka bashi ya ce Allah saka da alheri, to ko da wata masifa ma da mutane za su yi ga ciki, ko da manɗo, to sai ga Allah kai ya kare, addu'ar mutane ta sa Allah ya kare ka daga wannan abun nan. To amma sai ka ji mutum ya ce sai ya ƙarƙare, bai san kuma Allah na ganin sa ba. Sai ya ƙarƙare komai. To amma inda zai yi, in dai ka san fa Ubangiji Madaukakin Sarki yana son bayinsa, in dai za ka taimaka musu to shi ma ya taimaka ma. Biki kai mar ya rama ma. Amma idan ga damar da ya kamata a ce ka yi, amma ba kai ba, kana ganin mutanen fa da suka ce bayan babansu ya mutu suka ce Allah ya dakulanna hal yawm alaikum miskin, ko? Wa gadau ala hardin qadiri. Fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat katharim. Fatanadaw musbihin an ughdu ala harthikum in kuntum sarimin. Yace falamma ra'awha qalu inna ladallun bal nahnu mahrumun. Qala imana qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun. Kaji fa ca suka ce fa Allah ya dakulanna hal yawma alaikum miskin. Saboda miskini ba zai je isha ba, ba zai je ya ci ba, Allah ya ƙone gonar tunda dai ba rabansa. To kai ma ba raban nan. Kenan Allah yana azurta mu, yana taimakon mu ne saboda masu rauni. Haka ne ko? Saboda masu rauni talakawa sai Allah ya taimake mu. Shi yasa kake ganin cewa Turawa duk abin nan da muke yi sai kaga Allah ya ƙyale Turawa, kuma duk abin da suke so yake musu, saboda ba wanda ya kai su taimako. Kana ganin mu da man fetur ɗin namu da komai, Turawan ne yanzu su suke taimakawa Najeriya.
Duk wata harka in dai ta Turawa ce, sai kaga su kuma mutanen ƙasar nan sun mai da ita cuwa-cuwa. Ga kuɗin naku kun cinye, kuma Turawa ma sun kawo kun cinye. Eh?
Naku, naku, namu, naku.
Eh, naku.
Naku, namu.
Eh, namu namu ne.
Eh, naku.
Kuma naku namu ne. Yanzu akwai wata USAID da wannan shugaban ƙasar America ya janye tallafin, wajen mutum 28,000 ne suke aiki a Najeriya A ƙarƙashinta.
Ƙarƙashinta.
Su fa idan Bature yanzu ya samu gagarumin kuɗi, kawai ya je ofishin da ake taimakawa ƙasashen waje, ya je ya kai kuɗin. Akwai wata gimbiya Diana da ake cewa matar sarkin nan da ta mutu a mako a shekarun baya. Gaba ɗaya kayan ta na alfarma ta je ta sayar wajen fam na wajen miliyoyi, amma ta ɗauka ta kai ofishin taimakawa mutane don a yi ba a je aka yi Afirka a taimaka musu. Kuna gani ai ga irin wannan aikin da su Malam Sani suke yi a Najeriya, akwai mutanen da za su yi. Ko ba haka ba ne ba? Da haƙar rijiyoyin nan, da haƙa wanda masallatan nan da ake yi, akwai wanda za su iya yi amma ba su yi. Na'am? Babu ruwansu. To kaga, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alƙiyama za ta tashi, Turawa sun fi kowa yawa, sun fi kowa mabiya. Shine Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce, to tun in dai Annabi ne ya faɗa haka, to abin da ya faru shine su sun fi kowa tausayin talakawansu, kuma ba za ka cuci talakansu ba, kuma sun fi kowa taimako, kuma sun fi kowa juriya, kuma sun fi kowa dauriya. To ne ka duba ga tamo wannan ma daga Turawa ne suke bayarwa, ko ba haka ba ne ba? An rubuta not for sale, amma sai ka ganta a kasuwa ana sayarwa. Ka gani? A kai ta asibiti, amma su shugabannin asibitin, kafin ta zo asibitin, shugabanninsu sun sayar, ba su ba su daidai ba. An baka dubu, an ce ga, an baka 10,000, amma an rubuci ga 10,000 aka baka, a aikace kuma ba a baka ya tafi 2,000 ba. Kai ma ya ka tattara ka je ka sayar. Su ma kuma wanda za su karɓa talakawan, in suka karɓa su ma su je su sayar. Akwai wanda suke in sun karɓa kuma su je su sayar. Sayarwa suke. To ko mu ma madarar nan da ake taimakawa, akwai wanda na bata madara bayan kwana biyu sai ta dawo. Sai na ce ke? Har ya hanye? Ta ce iya hanye. In ce hi kaɗai ya hanye? Ko dai da ke da mijin kun ɗan hambuɗa? Sai ta dariya. Na ce to tun da kun hambuɗa ko za ku sake saya. Yanzu a ba ku madarar ta jarirai a ji tausayin jaririn ku, ku je ku hambuɗe, kuma ku zo ku ce wai za a ba za a ƙara muku wata. Yanayin ne kowa haka yake. Kowa haka abin yake. Yanzu a ce tamowa ce, wata shekara bai da suka janye tamuwar suka daina bayarwa. Wai su abin da yasa suka janye, sun ɗauka masu kuɗin da gwamnati za su ga cewa tun da abin yana amfani ba su zuba kuɗinsu, sai suka ga ba a zuba kuɗin ba, sai suka dawo suka ci gaba. Su sun ɗauka ai za a karɓa a ci gaba dai, tunda an ga amfaninta. Sai suka ga yadda suka daina suka dawo suke yi. To kuma abin yanzu ya zama cuwa-cuwa. In ka je Jahun sai ka siyo ta, in ka je Kafin Hausa ka siyo ta, an je Gujungu a siyo ta. Ga yara nan suna yawo da ita suna sayarwa 400.
Kuma shugabannin da ake danƙa musu sun yi biris da abun.
Sun yi biris da abun. Inda ana so a kama duk wanda aka kama aka ce je ka nuna mana wanda ya sayar ma. To amma ba ruwansu. Allah ya sauwaƙa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana tambaya ta ne kasancewar kankana tana cikin nau'in buƙul. Shin a yayin da mutum ya noma kankana, sai
Ba ta halatta ba. Ba ta halatta ba, sai dai idan misali aka ce yana da wasu kuɗaɗen ne yana juyawa, ya yi noma, ya zo ya sai da kankanar, kaga ai juya kuɗin yake. Sai shekara ta yi, to duk kuɗin da yake hannunsa da kuɗin da ya sai da kankanar da wanda yake juyawa duk gaba ɗaya zai haɗa ya fitar musu da zakka. Tunda juyawa yake yi, ko? Amma ita babu zakka a cikinta. Allah ya sa mu dace. Akwai mai tambaya kuma?
To kuma malam, sai ka sayar kankana kuɗin ya kai nisabin zakka. Misali, sai ka bar kuɗin ka ajiye. Tunda mu ana samu a ƙauye ana irin wannan, ka ajiye kuma kuɗin ya shekara can. Za ka ɗauka ka fitar da
Sai ka fitar mar da zakka. Inda ya shekara a zaune, ba inda ka kai ka fitar mar da zakka. Shi yasa mutanen da suke zuwa suke binnewa kuɗi suke ajiyewa. To duk shekara sai ka je ka tono shi, sai ka lissafa, sai ka fitar da zakka, sai ka zaro wani daga ciki. Sai ka fitar da zakka. Kuma yanzu da mutumin da ya ajiye kuɗi a banki, in dai naira ka ajiye a banki, ko kuma ka ajiye naira ka rami ka binne ta, to asara kake kullum. Kullum asara kake. Tunda kuɗin karyewa yake. Ko ba haka ba ne? Abin da za ka saya 10,000 a lokacin da ka sai da kayan ka ajiye kuɗin, to in za ka fito kuma ka saya wataƙila ya koma 15,000. Ka kuɗin naka ya zama garin banza kenan. Gara ma ka sayi wani abu ka ajiye. Kuma ka sayi wani abu ka ajiye kana tsoron ɓarawo kar ya zo ya ɗauke. Shi fa kuɗi fa tashin hankali ne malam. Eh, fitina ce. In Allah ya baka, barka ba kuɗin fa, ya taimake ka. Ba na kana ganin ba taimako ba ne ko? To akwai abubuwan da ba za ka iya yi in kana da kuɗin ba za ka iya yin su ba. Saboda baka san in ka yi kuɗin wace irin zuciya Allah zai ma ba. Ko ba haka ba ne ba? Baka sani ba ya za ka yi, me za a mai da kai, za ka zama fasiki ne ka dinga fantamawa kana yin abin da ka ga dama da kuɗin? Ko ko za ka ƙi hana zakka ne? Ko? Ko ko za ka hana taimako? Ko kuɗin ɓadda kai zai yi, ko aljanna zai kai ka ko wuta zai kai ka? Dama hanya biyu ce.
Malam, kuma ba duniya suke dubawa a haka ba, ba wani ɗaiɗai ne masu tunani akan haka, masu lura.
Ne gaskiya ne. Ah, ba ka ganin an ce wai har wuridin kuɗi ake karɓa? Ya lafa, ya menene? A ya raziku, ai Allah kenan. Ya wane ne? Ya faka faka ya ilu. Akwai wanda aka bashi wuridi wai ya lafa kafanjam, ya na haɗiɗilu. Ya zo ya ce wai wani malami ne bashi wuridi. Wai na karanta, wai sunan Allah ne na karanta, ya na a takarda, ya na haɗiɗilu, ya lafa kafanjam. Na ce, to ni ma wannan ban sani ba malam. Sai ka je ya fasara maka shi malamin. Amma ni ban san sunan wannan ba, amma a cikin sunan Allah dai ba lafa kafanjam. Ba na haɗiɗilu. Sunan aljanu ne, wataƙila. Har da ya Samar Kandi. Samar Kandi fa wani malami ne wanda ya rubuta tafsiri mai Tanbihul Ghafilin. To, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.